Ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, wannan rana rana ce mai albarka kuma mai neman a kawo ma yankin nan ci gaba. Muna kuma fatan Allah zaunar da mu lafiya. Muna kuma tabbatar muku cewa ƙarƙashin jagorancin gwamnanmu, cikin ikon Allah, mai girma gwamna Dr. Umar Radda yana muku fatan alheri, kuma yana tabbatar muku da cewa ayyuka na raya ƙasa, na ci gaba, na mutunta mutane za a kawo su a cikin wannan yanki da wannan ƙaramar hukuma. Kuma da sunan Allah da ɗimbin soshi, muna kaddamar da wannan jigajigai na jam'iyyar PDP wanda suka zo da Alhaji Mati Mai Shago da Alhaji Rabe Mela domin su ba da gudunmuwarsu cikin ikon Allah da ɗimbin soshi. Kuma kamar yadda kuka sani, mutanen Maska da mutanen Wuto Local Government, wannan ayyuka na alheri su za mu zo a kasa a tabbatar da zaman lafiya, a tabbatar da ci gaba, a tabbatar da arziki, a kawo ma ƙaramar hukumar nan nasarori da ayyuka na raya ƙasa. Muna kira ga malamanmu da su ci gaba da addu'a, Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya. Muna kuma tabbatar muku akwai ayyuka wanda za a sama ma matasa. Ga university ta zo cikin ikon Allah da ɗimbin soshi, wanda ƙasar Maska tana cikin inda za ta ci gajiyar wannan university. Yaranmu za su samu abin yi, za su samu aiki, kuma za a tabbatar da cewar an kare mutuncinsu da sana'o'insu. Saboda haka muna godiya ta musamman ga duk wanda ya halarci wannan wuri. Ubangiji Allah ya kai shi gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin adalci. Allah ya ba mu ikon yin adalci. Mu gaji iyayen gidanmu wa'annan muke tare da su a nan wurin, yadda suka kafa abin alkhairi, mu ma Allah ya ba mu ikon kafa abin alkhairi. Muna godiya ƙwarai, muna godiya yadda aka taru wannan wuri mai albarka. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.